الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, a wannan rana ta 25 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 12 shekara ta 2024. Kamar yadda kuka sani, rana ce da ake buɗe wannan masallaci domin fara sallar juma'a a cikinsa, wato wannan masallaci mai suna Ummuna Fatima da ke nan cikin jihar Gombe, wanda kuma huɗubar da zami a wannan rana ita ce matsayin masallaci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma jinjina a gare shi da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da umarni da jin tsoron Allah, wannan huɗuba tana kira ne mu sani cewa lallai masallaci yana da daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma al'amarinsa a wurin Allah al'amari ne da baya koruwa. Shi ne wurin da ɗakin da Allah ya zaɓa a ƙulla dukkan wasu al'amura na musulunci. Kuma masallaci shine wuri da yake maɓuɓɓuga na musulunci da imani baki ɗaya. Masallaci wuri ne da Allah ya shi domin a tsaye da sallah, kuma yi alkawari yana saukar da rahama a ciki. Sannan yi alkawarin zai rinka karɓan addu'o'i idan an yi sa a cikin masallatai. Falalan masallaci bai ɓoyuwa ga kowane musulmi. Tasirinsa a cikin mutane abu ne da ba a iya share shi. Gudunmuwar da musulunci masallaci ke ba wa al'umma wani abu ne wanda ba za a taɓa iya manta shi ba. Masallaci shine wurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin hadisi ingantacce cewa wuri ne da ake yin nafila a cikinsa, kuma shine mafi ƙaunan wuri a wurin Allah, kuma wuri ne da ake yin farillai a ciki. Duk doron ƙasa babu wurin da Allah ya zaɓa ya jingina shi zuwa ga kansa jinginawa na fifiko da daraja face masallaci, domin ya faɗa a cikin Suratul Jinni aya ta 18 yana cewa lallai dukkan masallatai wuraren sujudu na Allah ne da ɗai, saboda haka kakku bauta ma wani ko ki kirayi wani tare da Allah. Sannan hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim ya fitar da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwan wuri a wurin Allah a doron ƙasa su ne masallatai. Sannan wuraren da Allah ya fi ƙi fiye da kowane wuri a doron ƙasa su ne kasuwanni, saboda riba da ke cikinsu, da cakuɗuwan maza da mata, da zinace-zinace, da sace-sace, da cin dukiya ba tare da haƙƙi ba. Allah ka yi mana tsari. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya duk mutumin da ya raya masallaci to alama ne na wannan mutum mai imani ne, sannan kuma shaida ce na cewa mutum yana kyautatawa zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Tauba aya ta 18 yake cewa sanu dai kaɗai wanda suke raya masallatan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Ma'ana sun yadda Allah ne abin bautansu, sun yadda kuma ranar alƙiyama suna da aljanna, sannan suka tsayi da sallah, suka ba da zakka har zuwa ƙarshe abin da Allah ya faɗa. Ku sani ya ku ‘yan uwa masu albarka, Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin cewa duk wanda ya gina masa masallaci a doron ƙasa, to shi Allah ne zai gina masa gida a gidan aljanna. Naka mutane suke ginawa wanda kai ka gina a doron ƙasa, amma fa na aljanna ka sani Allah da kansa ya ce zai gina maka. Wannan wani irin gida ne kuwa? Hadithi ya tabbata daga Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya gina masallaci a doron ƙasa yana mai neman yardan Allah, yana mai neman lada a wurin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa irin wannan a gidan aljanna. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masallacin nan ya zamto ba ma ginawa ba, saboda ba kowa ke da dukiyar da zai iya ginawan ba. To sai Annabi sallallahu alaihi ya ƙara sausauta mana da cewa wanda ma zuciyarsa ta ta'allaka da masallacin, yana kula da shi ko ta fuskan sharan shi ko ta fuskan ba da gudunmuwarsa iyayen da za a raya wannan wuri.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai masa inuwa da inuwan al'arshi ranar da ba wata inuwa face ta Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutane bakwai da ya ce za a yi musu inuwa da al'arshi, ya ce akwai mutumin da rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Wani gudunmuwa zai kai na kafet, wani na buta, wani na abun ruwa, iya abin da Allah ya bashi kenan. Wani zai abin da ya fi haka. To irin waɗannan mutane, duk wanda kaga yana hidimta wa masallaci, alaman Allah yana son shi ne, domin ya ce masallaci nashi ne, ba ko zai bar wanda bai ƙauna ya zo inda shi abin da yake nashi ne da mutunci a wurinsa ba. Ya koyi uwa masu albarka, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai matan da tsohuwa ce, dattijuwa ne mai shekaru, ita ba malama ne da take da tarin ilimi ba balle ta koyar, ba mai dukiya ne ba balle ta ciyar, amma gudunmuwarta kadai shine takan share masallaci ta sanya masa turare. Ita iya gudunmuwar da take iya ba addini kenan. Allah ya mata rasuwa cikin dare wata rana, sahabbai suka taru suka yi mata jana'iza. Jin mutumin da sahabi ya masa jana'iza, kakansa ta yanke saka. Tare da haka, bayan an wayi gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ganta ba. Ya gane bata nan ne saboda hidimar da take a masallaci. Yace ina dattijuwan nan? Aka ce ai ta rasu. Yace ta rasu? A ina ta rasu? Aka ce a nan Madina. Yaushe? Suka ce mun ga dare ne yasa ba mu tashe ka ba. Me yake nufi? Ashe a idon duniya ba matsayinta ba matsayi ne na a zo a gani ba a idon duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce afala azantumuni, shine ba za ku tashe ni daga baccin ku gaya mun ta rasu ba, ba za ku sanar da ni ba? Dalluni ala qabriha, ku kai ni kabarinta da kafa na in taka in je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ce, wata riwaya ta ce ya ce musu ku sake daidaita sahu. Suka haɗa sahu, ya ƙara yi mata sallah tana cikin kabari. Tunda dama haramta sallan da aka yi a makabarta haramtawa ce ta sauran salloli. Sallar jana'iza talabul magfira ne, ita ba ruku'u ma ba sujada, ita addu'a ce. Wata riwaya ta ce addu'a ya rinka mata. Mai riwayan hadithin sai da ya ce wallahi sai da na ji damani ne na mutu ina kabari annabi ke mun wannan addu'a. To wannan shine alakan zukata da masallaci ya ku yan uwa. Duk wanda zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci to yana daidai da ya samu wannan rahama, domin Allahn da ya ma wancan mata gafara shine Allahn har yanzu, shine Allahn har abada, har gaba da abadan in akwai ma yana nan. To don haka ku sani, daga cikin albarkan masallaci shine takawa zuwa gare shi. Mutum ya tako ya zo da nufin ya sallah yana da lada mai yawan gaske, kuma yana sa a roƙa mala'iku su roƙa ma mutum gafara. Roƙon gafaran da mala'ika zai maka ko ba ɗaya ne da na ɗan adam ba, domin mala'ika bai saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hadithi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce sallan da mutum zai yi a cikin jam'i, sallar da mutum zai yi a cikin ‘yan uwansa, ana ninka masa shi ninninkawa, wato kusan so 25. Waɗannan salloli biyar ana ninka mutum ladansu so 25 idan a cikin jam'i ya yi su. Wannan hadisi ko yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya alola tun daga gida ya taso da nufin ya je masallaci ya sallah, ya zamto ba abin da ya fitar da shi face nufin ya sallah din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan har mutum ya yi haka, ya yi alola daga gida, ya taso da nufin ya zo masallaci ya sallah, to ba taka wanda zai yi face sai an ɗaga darajansa da taku ɗaya, an kuma goge masa zunubansa da ɗayan taku. Wasu malaman suka ce duk kafarka ta damun ka ɗaga sai Allah ya ƙara ɗaga darajanka aljanna, duk ta hagu in ka ɗaga sai ya ce na gafarta mishi laifukan da ya mu a gidan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi sallah ba zai gushe ba, mala'iku suna yi masa addu'a inda yana cikin masallacin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce mala'ikun cewa za su rinka yi Allahumma salli alaihi, Allah ka yi masa gafara, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa da irin rahaman da kake ma bayinka duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ko mutum na zaune a masallaci yana jiran sallah, ba zai daina samun ladan yana sallah ba har sai idan an zo an tsaye da sallah ta gaba. Ya ku bayin Allah, hakika masallaci wuri ne da ake tarbiyyan al'umma a cikinsa, ake gina musu ɗabi'u nagari.
Sannan kuma ake koyar da su al'amuran addininsu. A nan ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayansu suka koyi alkhairan duniya da lahira a masallaci, domin ta sanadiyar masallaci ne aka fitar da irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Bilal, su Salman al-Farisi, duk manyan sahabbai da kake ji zaka ga a masallaci Annabi sallallahu alaihi tarbiyyar su, ba a gidajensa ba. Don haka ku sani ya ku yan uwa, musulunci ya kwadaitar akan a gina masallaci ga duk wanda Allah ya bashi iko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga Uthman bin Affan, yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kunni na yana cewa duk wanda ya gina ma Allah masallaci yana mai nufin neman yardan Allah da shi, Allah zai gina masa gida aljanna. Wannan daraja da matsayi ba nan ta tsaya ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara buɗaɗa bayani ya ce duk wanda ya gina ma Allah masallaci daidai da shekan tsuntsu tsadda, ban san da ake kiranta a Gombe ba, beri, yar karaman tsuntsu wanda za ka ganta karama ce sosai, ya ce to inda za ka gina ma Allah masallaci daidai da faɗin wurin da take ajiye kwanta in tayi, to Allah ya ma alkawarin kai kuma gida zai maka aljanna. Wannan yana nufin kwaɗaitarwa ne, don ai kafa kama kaɗai zai iya take gidan nata, amma a nuna maka in dai za ka yin, to Allah yana shirye zai baka abin da kake nema. Yan uwa masu albarka, daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu sani shine masallaci yana da ladubba da ya koyar na shari'a da kuma hukunce-hukunce wanda yake buƙatan a kiyaye masa su. Daga ciki akwai tsarkake wannan masallacin daga duk wani abu da yake saban Allah ne, duk wani abu da yake zunubi ne a cikin masallaci, to ana so a tsabtace masallaci, a nisanta shi da shi, sannan kuma a nisanta shi daga dukkan wani irin datti. Ya kamata masallatayyanmu su fi gidajenmu kyawun gani, su fi gidajenmu kyau, domin waɗannan na Allah ne, kuma Allah shi yake da aljannan da muke nema ranar gobe. Sannan a tsabtace shi daga abin da yake saɓan Allah, daga abin da ya shafi ɗaga murya. Ba a ɗaga sauti a masallaci, a dinga ɗaga murya kamar mutum yana gidansa ko rumfan kasuwansa, Allah ta'ala baya son wannan. Daga cikin abin da yake haƙƙi da shari'a ta zo da shi a tsare ma masallaci, akwai duk wani abu da za a ji wari ko ƙarni ko wani abu mara daɗi a masallaci, Allah baya so. Yanzu nan na faɗa muku matar da take sa turare a masallaci, sai da annabin Allah ya je mata addu'a a kabarinta bayan ta rasu. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin abin da yake so a duniyan nan akwai turare, to ina ga a ce kuma ɗakin Allah ne aka yi masa wannan hidima. Daga ciki abin da yake haramun a cikin masallaci akwai maganganu na batsa. Waɗannan dama ko ba a masallaci ba Allah baya so. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. To ballantana a ce kuma a masallaci mutum ya zo yana irin wannan. Haka duk wata ɗabi'a mummuna da mutum zai yi a ce tir, to ba a buƙatan a yi shi a masallaci. Sannan kuma daga cikin haƙƙin masallaci, ba a yin ciniki ko sayar da kaya a masallaci, ko a ƙulla ciniki ko a siyar, duka biyun nan haramun ne, haramun ne, ba a yin su a masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Sannan kuma ya hana cigiya a masallaci. Idan tsinta aka yi aka kawo, a sanar da an tsinta, wannan da sauƙi. Amma mutum ya zo masallaci ya shelan cewa kayansa sun ɓace iri kaza, an gani a kawo mishi kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Cewa ma yayi in kun ji wani yayi wannan, ku ce kar Allah ya sa ya ga kayan da yake nema. Kaga al'amari ya girmama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Sannan yan uwa, ku sani akwai wasu ladubban da ya kamata mu kiyaye a ƙarshe kenan dangane da abin da ya shafi masallaci. Na farko shine kiyaye addu'an da ake idan za a shiga masallaci. Babu laifi idan an rubuta shi da irin yaren da mutane za su gane, ko da daga bakin ƙofar masallaci ne su koye shi. Addu'an da ake sanda za a shiga masallaci yana tasiri wurin mutum ya samu natsuwan zuciya bauta ma Allah. Sannan yana tasiri wurin mutum ya samu yardan Allah tun kafin ya shiga cikin sallah din. Manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana wannan addu'an da ake in za a shiga, sannan kuma a shiga da kafar dama. Sannan kuma akwai addu'an fita, ita ma a kiyaye ta. Daga cikin ladubba shine idan mutum ya shiga masallaci ana so ya raka'a biyu kafin ya yi abin da zai yi. Waɗannan raka'a biyu malamai suka ce ko da a lokacin da aka haramta yin nafila ne, in dai shiga masallaci mutum ya yi akwai sauƙi a kansa. Su ne wurare biyu da aka yi rangwamen yin nafila a cikinsu. Na farko tahiyatul masjid, Shiga masallaci ko da ba lokacin nafila ba ne, kamar bayan la'asar mutum zai iya yin nafila. Sannan bayan ɗawafi, duk wanda ya kammala ɗawafi ko da lokacin da aka haramta nafila ne, ya halasta a musulunci ya yi nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, ya ga wani ya shigo masallaci ya zauna bai nafilan gaisuwan masallaci ba, ya ce tashi kai raka'a biyu ko da ba su da tsayi. Wannan ya nuna cewa umarni ne mai ƙarfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana daga cikin girmama masallaci ka a rinka surutai na duniya, balantana a zo ana rikicin ƙwallon kafa ko siyasa a cikin masallaci. Wannan bai dace da musulmi na ƙwarai ba. Sannan daga cikin ladubban masallaci, ba a tsallaka mutum don ka zauna a sahun gaba, ba a tsallaka kafaɗan wani saboda kai ka je wuri na gaba ka zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, sahabbai sun yi riko da wannan riko mai ƙarfin gaske. Sai dai in ka ga wani wuri a gaba wani ya yi zaman san rai da bai dace ba, sai kai umarni da wani ɗan agaji ko wani da ke gaba ya ishara gare su su matsa saboda wani ya matso. Amma haramun ne ka tsallaka kafaɗan mutane suna zaune a masallaci don kai ka samu gaba. Sannan kuma ba a rikicin wuri, sai ka tashin mun wuri na sai kai kaza. Sai dai in wuri ne da shugaba ko hakimi ko dakace ko mai unguwa ko wani babba a gari ko limami ya ce jama'a ku tashi ku ba da wuri kaza, ku da kuka zo da wuri muna da baki za mu sa su. To Qur'ani ya ce wannan ka tashi kuma kakkai bakan magana, kakka ji haushi a ranka, Allah ne ce ai maka haka. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Da haka waɗannan karatu suna da muhimmanci a rayuwarmu. Allah yana girmama duk wanda Allah ya bashi girma. Manzo Allah sallallahu alaihi yana girmama duk wani mutum mai mutunci da girma, saboda haka girmama su girmama Allah ne. Da wannan yan uwa musulmi, daga cikin ladubba dai a taƙaice suna nan da yawa, shine mutum kar ya wuce ta gaban mai sallah. In wani yana sallah haramun ne ka wuce ta gaban shi, sai dai idan ba shine liman ba. Idan ana sallan jam'i limami na gaba, sahun da ke bayansa in ka ga wani wuri da bai kai ba, su ma mun ba laifin ka wuce ta gabansu. Amma shi limami ko mai sallah shi kadai haramun ne ya zamto cewa a tsallaka ta gaban shi. Sannan kuma haramun ne yin kaki a cikin masallaci, mutum ya yi tofi na majina ya zubar a cikin masallaci. Sannan haramun ne mutum ya zauna a masallaci yana haɗa yatsunsa yana lankwasa su da ƙas ƙas ƙas, ko kuma ya cuɗa yatsunsa wasu su shiga cikin wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas yayi hani akan wannan. Sannan kuma wajibi ne a nesanta masallaci a sai shi daga yara da za su iya yin ɓanna. Yara da za su yi ɓanna ba a kore su kasi sallah ba. Ba a koran yaro a masallaci don kar ya sallah. Idan aka ga yaro yana da wasa sai a sassanya su a tsakankanin manya yanda ba za su yi wasan ba, domin da haka ne za su koyi ibada. Amma idan aka kore su daga masallaci an ba shaidan su ne, sai su zo ba sa son masallacin, kuma can za su je su koyo ta ɗabi'ar mummuna. Sau da haka barna ne aka hana yara a masallaci, ba wai yin sallah a cikinsa ba. Sannan haka nan masallaci idan akwai marasa lafiya na ƙwaƙwalwa da suke ɓata shi, ya zama wajibi a mene a tsaida a hana. Sannan wannan su ne a taƙaice ladubba kaɗan daga cikin abin da masallaci ya ƙunsa. Ya koyan uwa masu albarka, mu sani cewa wannan masallaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara muku samuwan shi a wannan gari, dama ce da rahama Allah yake nufin ku da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muku alkhairi ne mai tarin yawa. Shi masallaci wuri ne da kowa ake buƙata ya ba da gudunmuwar shi, wuri ne da ba mutum ɗaya ke iya masa ba. Shi yasa duk wanda ya gina masallaci, daga ran da ya gama gininsa to Allah ya ƙwace ya ce nashi ne, shi kansa baya cikin gadansa. Kamar yadda bai cikin gadan wanda ya gina shi, su ma al'umma haka za su duba ku ga duk mutumin da ke da alkhairi za a amfana da shi a masallaci, ku jawo shi a jiki ku amfana da shi. Haka nan duk wanda kuma aka nemi ya zo ya ba da gudunmuwa a masallaci, kar ya gaza wurin ba da gudunmuwan da Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa. Ku yi tarayya a masallatanku, ku raya masallacinku, ku yi haƙuri da junanku. Zaman tare na buƙatan haƙuri, zaman tare na buƙatan kai zuciya nesa. Kuma ba wani mutum da Allah ya cika masa kamala shi kaɗai da zai iya komai gaba ɗaya. Dukkan ɗan adam, shugaba ne, mai dukiya ne, malami ne, yana buƙatan wanda kowa zai agaza ya kawo abin da zai iya kawowa. Ku mai da shi wuri kamar yadda muka ji da 'ya'yanku za su taso su yi alfahari da shi, addini ya yi alfahari da shi, duk wanda ya rasa iya tuna shi da wani alkhairi da ya kai wa ɗakin Allah. Ya Allah, muna roƙonka, bawanka da ya gina wannan masallaci, Allah ka gina masa gida aljanna. Allah ka sa alkhairin ya riske shi kuma ya riski Asalin wato danginsa da iyalansa da 'yan uwansa da mahaifinsa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Ko kuma da Allah ya ba ku ikon yin wannan abu, Allah ya muku albarka a cikinsa, Allah ya karfafe ku a cikin riko da shi, Allah ya sauƙaƙe muku dukkan al'amuranku, Allah ya kawo alkhairi da albarka a cikin wannan gari. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kyautata ƙarshen rayuwarmu da ku baki ɗaya. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil gurril muhajjalin. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. هذا وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.